A zahiri dai Isra'ila ta gama lebur da zirin Gaza, gurin da ya saura kawai shine Rafa, inda mafi yawancin Falasɗinawan Gaza suka fake. To halin yanzu maganar da ake tana ƙoƙarin ƙaddamar da shirinta na kutsa cikin yankin ta ƙasa, kuma idan har hakan ta tabbata, babu shakka zai kasance abu mafi muni a yaƙin nasu. To masu kallo na, duk dai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso sun sanar da shirin su na haɗe ƙasashen guda uku a matsayin ƙasa guda da ta ƙunshi jihohi uku. Dan takarar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙaddamar da sabbin takalmansa da ya sayar akan dala Amurka 399 bayan da wata kotu a ƙasar ta ci shi tare dala Amurka miliyan 355. A ƙarshen wannan bidiyon kuma zan yi bayani akan bambancin tsarin mulkin Prime Minister da na shugaban ƙasa. Kamar da wasu 'yan Najeriya muka sani, wasu 'yan majalisu guda 60 sun buƙaci Najeriya ta koma amfani da tsarin Prime Minister. Kun tambaye ni a ranar muku bayani, zan kuma gaya muku amfanin shi da rashin amfaninsa. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Falastinawan Gaza kusan miliyan 1.700 ne aka raba da mahallinsu a sanadiyar wannan yaƙi. A yanzu kuma magana da ake yi, suna zaune ne a yankin Rafa. Kamata a ce an ƙaurace wa faɗa a wannan yanki, bai kamata a ce an maida yankin filin yaƙi ba. Ƙasashen yamma ma sun yi ƙoƙarin tabbatar da hakan. Domin a farkon wannan mako sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya kai ziyara ƙasar Isra'ila domin buƙatar kada Isra'ila ta shiga yankin Rafa. A satin da ya gabata an ci gaba da tattauna kan batun tsagaita wuta a wannan yaƙi, inda Masar da ƙasar Qatar suka zama masu shiga tsakani. Babbar buƙatar su shine su daƙile harin da Isra'ila ke shirin kaiwa ta ƙasa cikin yankin Rafa, amma kuma ba su yi nasara ba. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu shine wanda ya watsi da wannan yarjejeniya, yanke shawarar kutsa cikin yankin, kuma cewa yayi ko da a ce ƙungiyar Palestinian Gaza a yau sun saki gabaki ɗaya Yahudawan da ke hannunsu, to ya zama wajibi a rubuce ke sai sun kai farmaki zuwa yankin Rafa. Ko da a ce sun saka mana mutanenmu, amma ba zan iya tabbatar muku da hakan ba saboda irin matsayin ƙungiyar na yaudara. Ba na ganin za a iya cimma hakan nan kusa. Amma ko da a ce an yi nasarar cimma hakan, sai mun shiga Rafa. Babu cikakken nasara kamar shafa wannan ƙungiyar da ta yi saura a cikin Rafa, kuma za mu yi hakan. Amma dai har yanzu ba su fitar da wata sanarwa game da lokacin da za su kai wannan farmaki ba. Sai dai mafi yawancin masu ruwa da tsakin ƙasar Isra'ila sun yi nuni da watan azumin Ramadana a matsayin lokacin da ya dace na kai wannan farmaki. Don haka akwai yiwuwar su kai wannan hari a wata mai kamawa. Amma tambayar anan ita ce, me zai faru bayan hakan? Da fari dai an ce Falasɗinawan Gaza su bar arewaci su koma kudanci, inda suka yada zango a Khan Yunis. Sannan kuma sojojin Isra'ila suka ƙara bin su Khan Yunis, nan ma suka tarwatsa. Daga Khan Yunis suka koma Rafa. To halin yanzu kuma sun ce za su shiga Rafa. Daga Rafa kuma babu sauran wani guri. Ina ne ake so waɗannan bayan Allah su sa kansu? Ina za su je? Idan har Falasɗinawan Gaza suka ce za su ci gaba da kutsa kudanci, babu wani guri da ya rage sai ƙasar Masar. Amma tambaya anan ita ce, shin ƙasar Masar za ta karɓe su? Ita ce tambayar da kowa ke yi. A baya bayan an ga Masar na gina wasu katangu masu tsayi na kankare. Da an yi tunanin cewa za ta gina sansanin 'yan gudun hijira ne, ashe kuma ba haka ba ne. Saboda har yanzu bata ambaci hakan ba. Alamar da ta fi nuna ita ce bata shirya karɓar bakuncin wani ɗan gudun hijira ba.
It is not our intention to
Ba mu da wani shiri na samar da wuraren kariya, amma idan har hakan ya zama dole, babu yadda muka iya. Dole ne mu ɗauki mataki domin nuna jin kai ga fararen hula da ke zirin Gaza. Amma hakan ba muna bayar da tabbaci bane ko ƙwarin gwiwa.
But that should not be construed as an encouragement or an
Hakika idan a ƙasar Isra'ila ta kai wannan farmaki Rafa, abubuwa za su ƙazamta saboda za a rasa al'umma, kuma hakan zai yi barazana ko kuma in ce zai daƙile yarjejeniyar zaman lafiya da suka kulla da ƙasar Masar a shekarar 1979, wanda shine karo na farko da wata ƙasar Larabawa za ta kulla alaƙa da ƙasar Isra'ila. Zai zamo musu koma baya sosai. Ƙasashen Larabawa za su mai da Isra'ila saniyar ware a yankin. Don haka ya kamata Netanyahu ya aiki da hankali. Hatta ƙawayensa na yamma sun fara jin wani iri a kansa. Joe Biden ya ce yaƙin da suke yi ya wuce gona da iri, amma wannan munafunci ne, kowa ya sani. Ƙungiyar Tarayyar Turai sun ce harin da Isra'ila ke shirin kaiwa Rafa tamkar rashin hankali ne. Amma duk da haka Netanyahu ya ƙi mai da wukarsa. Kuma babban dalilin da yasa Netanyahu yake jan talalar wannan yaƙi shine yaƙin na bashi damar ci gaba da zama akan karagar mulki. Su kansu 'yan ƙasar sun gaji da shi, inda suke ta gudanar da zanga-zanga na neman shi ya sauka da kan karagar mulki. Akwai tabbacin cewa idan da yau za a gudanar da zaɓe a ƙasar Isra'ila, jam'iyyar Netanyahu faɗuwa za ta yi, domin ya riga da ya ɓata musu suna, ya shafa masa kashin kaji. Da aka tambaye shi game da zaɓe, cewa ya yi bai kamata su mai da hankalinsu kan zaɓe ba a lokacin yaƙi. Mana yana nufin sai an gama wannan yaƙi kenan. Kuma 'yan jam'iyyarsa sun tabbatar da cewa da zarar an gama wannan yaƙi sauka zai yi.
Shi sa ke ta jan lokaci, yana ɓata wa mutane lokaci, yana ta kashe Falasɗinawan Gaza. Kuma wannan yaƙi ba zai taimaka musu ba ta kowace fuska. Hasali ma sai dai ya ja musu baƙin jini a ƙasashen duniya. Mun riga da mun gani. Ƙasar Afirka ta Kudu ta maka su a kotu. A shekaran jiya shugaban ƙasar Brazil ya cicciki ƙasar Isra'ila, inda ya kwatanta kisan da take a Gaza da kisan da Adolf Hitler ya musu a yaƙin duniya na biyu. Kuma a jiya Brazil ta kora jakadan ƙasar Isra'ila gida. Hakan shine ya dace da su. Idan har suka ga duniya na juya musu baya, kila hankalinsu ya dawo guri ɗaya. To Allah Ubangiji ka ɗora gaskiya akan ƙarya. Gwamnatin ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso da sojoji ke jagoranta na shirin kafa ƙasa guda ta haɗin gwiwa da za ta ƙunshi jihohi guda uku, kamar da ma'aikatan harkokin wajen ƙasar Mali ta sanar a ranar Alhamis, yayin da ƙasashen uku ke ci gaba da zurfafa alaƙa ta hanyar ƙawance da ke barazanar dagulewa ga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, da ake kira da CEDEAO da Faransanci. A ranar 28 ga watan da ya gabata ne dai ƙasashen uku suka sanar da ficewarsu da ƙungiyar ta ECOWAS. Kazalika a ranar Litinin shugaban mulkin sojan ƙasar Nijar, Janar Muhammad Tchiani, ya sha alwashin cewa babu ɗaya daga cikinsu da zai koma cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa a wani taro da ƙasashen uku suka gudanar a birnin Ouagadougou, babban birnin Burkina Faso, ministocin ƙasashen uku sun tabbatar da yarjejeniyar haɗin gwiwa tare da ƙara jaddada barin su wannan ƙungiya ta ECOWAS, sannan za su ci gaba da kasancewa tare ƙarƙashin wata yarjejeniyar da ake kira da ƙawayen yankin Sahel, ko kuma a ce AES. Sannan sun jaddada aniyarsu na ƙaddamar da ƙasa guda ƙarƙashin wannan tafiya ta AES, sai dai ba su bayyana yadda za su ƙaddamar da shirin ba. Sannan kuma ba su bayyana yadda ƙasar tasu za ta yi aiki ba, haɗi da muradan siyasa, tattalin arziki, tsaro da dai sauransu. Yayin da ita ƙungiyar ta ECOWAS da ake kira da CEDEAO take iya ƙoƙarinta wajen shawo kan waɗannan ƙasashe guda uku da su dawo cikin tafiyar. Sai dai kuma babu alamun za su iya tankwasuwa. Kazalika a watan Nuwamban shekarar ta gabata, ministocin kuɗi na waɗannan ƙasashe guda uku sun yi zama kan kafa ƙungiyar hada-hadar kuɗaɗe a tsakaninsu, kuma manyan jami'ai da ƙasashen uku sun goyi bayan yin watsi da kuɗin bai ɗaya na ƙasar Faransa da ake kira da CFA, ko kuma mu ce sefa. Ta haka a wannan tafiyar ma akwai yiwuwar su yi watsi da sefar, su bullo da wani kuɗin da za su ringa amfani da shi a tsakaninsu. To Allah Ubangiji ka sa hakan shi ya fi zama alkhairi a gare su. Kuma muna masa fatan alkhairi. Dan takarar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, kowa ya san cewa cikakken ɗan kasuwa ne, kuma ya tabbatar da hakan a shekaran jiya. Ya je birnin Philadelphia wajen ƙaddamar da sabbin takalmansa da yake kira da Never Surrender High Tops, wato takalman ƙin miƙa wuya. Suna ɗauke da tutar ƙasar Amurka a gefe, gasa sun shafe shi na kalar gwal. Ana sayar da su akan dala Amurka 399 a shafin da ya buɗe wa takalman. Sannan kuma ba takalma kaɗai bane aka ƙaddamar, an ƙaddamar da wasu irin kalar turare na shi Donald Trump ɗin. Sannan takalma guda 1,000 kacal aka buga, kuma tun a rana aka ce sun ƙare. Akwai dalilin da yasa Donald Trump ya ƙaddamar da waɗannan takalma, wanda hakan ya sa ake ta mamakin sa a faɗin duniya. A yanzu idan aka tambayi Donald Trump me yasa ya ƙaddamar da waɗannan takalma, cewa yake yana da burin na tsawon shekaru. Sai dai kuma ba haka abin yake ba. A satin da ya gabato ta kotu a ƙasar Amurka ta yanke wa Donald Trump tare dala Amurka miliyan 355 bisa laifin zamba, saboda ya yi ƙarya akan darajar dukiyarsa, ya kuma yi ƙarya akan kuɗaɗen da yake samu duk shekara, inda ya ce yana samun dala Amurka biliyan 3 da miliyan 600. Amma Donald Trump ya ce bai yarda da wannan hukunci ba domin zai ɗaukaka ƙara. Sai dai tambayar da kowa ke ta ne Donald Trump zai biya wannan kuɗi, domin a shekarar 2021 kiyastin dukiyar da Donald Trump ya mallaka ita ce dala Amurka biliyan 2. Da haka idan har ya tabbata cewa zai biya wannan kuɗi, kuɗin zai yankar masa kaso 15 cikin 100 na dukiyar da ya mallaka. Akwai yiwuwar a sayar da wasu kadarori kafin a biya wannan kuɗi da aka yanke masa. Shi yasa wasu ke ganin cewa yana ɗaya daga cikin dalilan da Donald Trump ya kaddamar da waɗannan takalma. Sai dai kuma akwai wasu laifukan guda huɗu da har yanzu kotu ke zargin Donald Trump da su, su ma akwai yiwuwar a yanke mai tara a kansu. Saboda haka siyar da takalman ba zai taimaka mashi a ko'ina ko me zai a yanzu, sai dai ya taimaka mashi a gurin yaƙin neman zaɓen da yake yi. A satin da ya gabata na gaya muku cewa wasu 'yan majalisun dokoki guda 60 na Najeriya sun buƙaci da a sauya tsarin mulkin Najeriya daga tsarin shugaban ƙasa, wato presidency system kenan a turance, zuwa tsarin prime minister, wato parliamentary system, inda wasu ku suka buƙaci da bambance musu tsakanin waɗannan tsarin mulki guda biyu. Da haka sai ku gyara zama domin sauraro. Shi da tsarin mulkin prime minister da ake kira da parliamentary system a turance, akan kira sa da Hausa gwamnatin majalisa. Tsarin da ikon zantarwa ke hannun zababben dan majalisa, wanda shine shugaban gwamnatin majalisa kuma shine prime minister. Kuma shi akan zaɓe shi ne a tsakanin 'yan majalisu, ba wai kamar yadda muka sani a tsarin shugaban ƙasa ba, da 'yan ƙasa su fito su zaɓe ƙarƙashin rana sannan a je kotu a yanke hukunci. A ba haka ba. 'Yan ƙasa su za su zaɓi 'yan majalisu, su kuma 'yan majalisu a tsakanin su ne za a yi dangwale a zaɓi prime minister. Ina fatan kun fahimta. Prime Minister shi ke da alhakin naɗa ministoci.
Sannan kamar yadda muka sani, a tsarin presidency, watan shugaban ƙasa shi ke da ikon zantar da hukunci a ƙasa. Amma a tsarin parliamentary system, majalisa ita ke da ikon zantar da hukunci. Sannan za su iya tsige gwamnati cikin sauƙi ta hanyar kaɗa ƙuri'ar amincewa. Sai kuma amfanin tsarin mulkin prime minister. Tsarin yana inganta yanke shawara da kuma yarjejeniya a tsakanin zababbun wakilai. Sannan majalisa tana ba wa kowa dama domin a ji muryarsa. Prime Minister da mambobin majalisa suke da alhakin kula da majalisa, sa ido da kuma tabbatar da gaskiya a tsakani. Bugu da ƙari, za a iya hukunta gwamnati cikin ruwan sanyi ta hanyar kaɗa ƙuri'a. Kazalika hakan zai rage yawan kuɗaɗen da ake ambaliyarwa a cikin gwamnati da dai sauransu, ga nan barkatai. Sai kuma rashin amfaninsa. Wannan tsarin mulki dai yakan haifar da tashin hankali na siyasa a ƙasa, musamman ma idan jam'iyya mai rinjaye ko kuma taɗin gwiwa ba ta da ƙarfi. Rusa majalisar dokoki da kuma kira-kiran a gudanar da zaɓe yakan iya haifar da cikas da tsadar rayuwa. Sannan za a riga samun rarrabo kai a tsakanin jam'iyyun majalisa. Bugu da ƙari, an ce rikicin da yake haifarwa yana fin wanda suke yi a tsarin presidency. Sai kuma tsarin shugaban ƙasa, wato presidency system. Tsarin mulkin shugaban ƙasa tsari ne da ikon zantarwa da yanke hukunci yake hannun zababben shugaban ƙasa, kuma shine shugaban kwamiti. Sai dai bai da hurumin yin katsalandan a majalisa, kuma yana da ƙayyadadden wa'adin mulki. Bugu da ƙari, shi ke da alhakin kafa majalisar ministoci. A wannan tsarin mulki ana raba madafun iko tsakanin ɓangaren zantarwa da na majalisa, wato executive da legislative, kuma kowane daga cikinsu yana da nauyi da nashi hukumar. Sai kuma amfanin tsarin shugaban ƙasa. Tsarin shugaban ƙasa yana ba da jagoranci mai ƙarfi da kwanciyar hankali ta hanyar shugaban da aka zaɓa. Rarraba nauyi yana tabbatar da daidaito da kuma ƙarin mamayar wani reshi akan wani. Shugaban ƙasa na iya zantar da hukunci cikin gaggawa ba tare da an samu wani cikas ba. Sannan shugaban ƙasa yana tattaro sanannu da ƙwararru wajen kafa majalisar ministoci da dai sauransu. Sai kuma rashin amfaninsa. Na farko dai shine kuɗin da ake zubarwa a tsarin gwamnatin presidency ya ninka ya kuma ninkawa akan wanda ake kashewa a tsarin parliamentary system. Sannan kuma cikin sauƙi ake son zuciya. Rarrafa madafun iko yakan haifar da saɓani da takun saka a tsakanin ɓangaren zantarwa da na majalisa. Sannan kuma rashin bin doka da oda yakan sa shugaban ƙasa ya watsi da matsalolin majalisa. Bugu da ƙari, babu hanyoyi masu yawa da za a bi wajen tsige shugaban ƙasa. Kai, a taƙaice dai duk wani ƙarfi yana hannun shugaban ƙasa, sai abin da ya ce. Da haka yanzu a Najeriya sai abin da Tinubu ya ce. Sannan kuma tabbatar da cewa shugaban ƙasar Najeriya na ɗaya daga cikin shugabannin ƙasa a faɗin duniya masu ƙarfin iko. To Allah Ubangiji ka zaɓa mana mafi alkhairi. Ina fata kun gane. Kuma duka duka anan ne kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Har kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawar ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantaccen data mai rahusa. Za ku yi sauke ta kan wayanku na Android ta hanyar garza zuwa Play Store. Masu iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai akan kari. Ni ne naku Bashin ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.